To, law mu ta gaba, ta biyar daga cikin laws of indices, za mu duba negative power law. Ɗaya daga cikin law masu muhimmanci ita ma, wadda mutane da yawa suna ruɗewa idan ana maths da negative power. Yana da kyau mutum ya fahimce ta. Tana da sauƙin fahimta, kuma yana da kyau in ka fahimce ta ka riƙe, saboda yawan manta in zai sa kai ta kurakurai da dama in kana aiki da negative power. Negative power, kamar yadda sunan ya nuna, negative dama minus muka nuhi ga maths. So ila power, negative power, ila power mai ɗauke da negative sign kenan. Misali, in za mu sa misali, za mu ga ila irin 3 power minus 1. So in ka ganan, in an ka tambaye ka mi a base, za ka ce 3. In an ka tambaye ka mi a power, dole za ka ce minus 1, saboda ga ka'ida dole wanga minus sai ka nuna akwai shi, ba ka ɗai cewa power 1. So 3 power minus 1 meaning power gare mu amma mai ɗauke da negative. So me za mu yi, ko kuma ya ka'idar ta nuna in ka ga haka yadda za ka yi? Yana da kyau ka gane, babu wani wuya. Idan power ta hito da negative, akwai a buƙatar ka fahimci cewa abinda aka son ka yi kawai muna ce mai reciprocal, kamar haka, reciprocal. Sometimes wasu suna cewa kuma inverse. Okay, inverse ko kuma reciprocal. Abinda za ka yi nan, za ka ɗauki inverse na number ko kuma reciprocal na numbers. Abinda kuma a haka nan shi a 1 over 3. Why misa nisa 3? Saboda number 3 ta. So in ka ga negative ga indices, power mai negative, abinda aka son ka ɗauki reciprocal na base ɗinka. Nan base ɗin mu 3, shi yasa ya zama 1 over 3. So misali ko shi ina cewa kana iya ce ma negative in shi na a 1 over yayi. So in mun ka ci gaba da bada misalai za ka gani. So bari mu canza, amma this time bari mu sa minus 2, 3 power minus 2. Nan in mun diba, base in mu is 3, power in mu is negative power saboda minus 2 ta. So kenan ya zama negative power law. So kamar yadda mun kai kuma na sama, haka za mu yi shi. Shi ma za mu ɗauki reciprocal ko kuma inverse. In this case, 1 over base mu is 3, so za mu sa 3, amma kuma yana da power 2. Wanga ita a correct answer. Kuma kakkamanta mistake inda wasu ka yi koyo shi in sun ka yi reciprocal in 1 over, sun gano base in su is 3, kuma sai su kuma mai da minus 2. Kaga wanga kuskure ne babba wanda gaba ɗaya lalata ka'idar. Ka'idar ta nuna ma kawai in ka ɗora reciprocal na base ɗinka, ka sa mai power amma ba tare da negative in ba, saboda negative in shi na kamar yadda base in ya zama reciprocal tare da power ta. So nan base in mu is 3, power ta is 2 mai negative, amma negative in sai ya zama 1 over, sai ka hidda base ɗinka 3, ka hidda power ɗinka 2. So da nan kana iya ci gaba, tunda ka riga ka san 3 power 2 9 zai baka. So kaga kenan wanga shi a correct ko kuma final answer. Muna da misalai da dama masu hituwa haka ma. Kowane abin da aka son ka gane, duk inda negative yake za a ɗauki inverse ko kuma reciprocal tare da base in da kuma power ta. Bari mu ƙara da wasu inda ƙila bari mu sa minus 4. Kaga nan base ɗinka is 3, power ka is 4, amma mai negative. So tunda ta hito da negative, zaka kawai sa reciprocal 1 over 3 power 4. So ina ga babu wani abu wanda a wato ya ganewa nan sosai. Kawai dai kana buƙatar ka yi practicing na da yawa, saboda maths yana buƙatar ka rinka gwada shi akai akai. Ka samu wanda ya ƙware yana nuna ma, ka rinka gwada shi akai akai don ka iya sabawa da ƙa'idodin. Duk wanda ka haka, lallai tabbas zai gane maths ko kuma zai samu maths ina ya ɗan bunƙasa sosai. Wangan shi a example na negative power da kuma mafi akasarin kure da aka yi a kai ne. Koyaushe za ka ga shi na irin wanga 3 power 5 misali, za ka ga wani ya ce kuma 1 over 3 power minus 5. Ba haka na ba. In dai ka sa reciprocal in, za ka cire minus in. So ina ƙara jaddada mana mu rinka kiyayewa da wannan kuren, saboda shi ka lalata example gaba ɗaya. Ya yi mana yayi negative. Ta gaba mai kusa da mai bi ta ƙarshe, wato ta biyar, za mu dibi fraction power law. Tana da matuƙar muhimmanci ita ma. In fact, in an kawo na ana son mutum ya saba da fraction powers da yawa da kuma saba da calculator, because calculator at this part tana da muhimmanci. Mutum zai dan gaggane da ake amfani da ita. So fraction power law, kamar yadda sunan ya implying, this time fraction, wato za mu ci makila power mai ɗauke da fraction.
Fraction, mun riga mun san a fraction number da ɗauke da numerator da kuma denominator. So for example, in mun ka cimma indices kamar haka, misali 2 power 1 and a half, 2 power 1 and a half, nan in mun dibi power in mu is fraction power, saboda 1 and a half fraction na, although base in mu is 2. So mun riga mun san base in mu 2 na, but amma power in mu 1 over 2 fraction. So irin wanga shi muka nuhi da fraction power law, kuma yana da matuƙar muhimmanci mutum ya fahimci yadda aka yi ne. So ga ƙa'idar fraction power law, tana iya zuwa kala biyu. Akwai mai root power, ok, fraction wanda aka ɗauka root, akwai wanda aka ɗauka root tare da kuma power. In this case, in ka cimma fraction in na sama 1, na ƙasa denominator, so na ƙasa koyaushe shi muka ɗauka matsayin root. Kuma root kala-kala na ga ƙa'idar maths. In this case, root tun da dama mai 2 wanda muke cima square, shi ake cima square root. So nan za mu ɗauki duka cima fraction power, abinda yake nuhi square root in base ɗinka. Misa mun ka sa square root? Dalili shi a saboda nan denominator na ƙasa is 2, kuma ga ƙa'idar square root 2 ita ake ce ma square root. Ga ƙa'idar root na cikin maths, duk number inda ya 2 ta a ƙasan fraction in, so lalle wannan power ta nuna wannan root is a square root. Okay, akan ƙara ba da misali a ce in ka cimma haka, misali 4 power 1 and a half, 4 power 1 and a half, shi ma nan base in mu is 4, but power mu is fraction power. Fraction power saboda akwai numerator da denominator. So in ka diba fraction ɗinka, abinda za ka yi nan, za ka mai da base ɗinka cikin square root. Square root saboda base in ko kuma power ɗinka nan is 2, so za ka sa square root of 4. Square root of 4 kuma yana da ansa ga ka'idan maths, saboda 4 perfect square ta, so sai mu sa 2. Ok, bambanci shi a in ka cimma inda wanga denominator ba 2 ta ba, ila wata number ta. Misali, in mun ka cimma 8 power 1 over 3, kaga nan in ka diba shi ma wanga fraction power law na, fraction power law to, amma kuma number ta ƙasa nan denominator is 1 over 3. 1 over 3 kuma nan ba 2 na ba. So don haka in za ka ɗaukar root nan, of course root za ka ɗauka na base wanda 8, amma kuma wanga cube root na, saboda 3 duk lokacin da ta shigo matsayin denominators tana ba da cube root. So haka abubuwan suka tahiya kenan. In ka diba misali, kila in za mu sa 16 power 1 over 4, kaga wanga in mun ka buga cube root of 8 zai ba mu wato 2. Nan kuma in mun ka sa 16 power 1 over 4, nan in ka diba fraction in mu nan ƙasa za ka ga 4 ta. So in ka ga ƙasan, duk number da ƙasa ita a root ɗinka, in this case 4 ta, so za mu sa fourth root of 16 kenan. Kuma in ka buga zai baka 2. Again, kana iya sa 32 power 1 and 1 over 5. In mun ka diba nan, shi ma power is a fraction power, kuma number ta ƙasa is 5. So number ta ƙasa da 5 ya nuna mana wani root kenan, fifth root kenan. So koyaushe in ka diba ga fraction power, musamman wanga na farko da nika son mu gane, wanda muke ce ma wato root power. Shi yasa ana ce mai root power, saboda mi? Duk lokacin da fraction in ya taho da number, za mu ga cewa ita number ita a root in. Nan da ya taho da 5 mun ka ga ya zama fifth root of 32. Nan da ya zo da 4 mun ka ga ya zama fourth root of 16. Nan da ya zo da 3 mun ka ga wato cube root of 8. Nan da ya zo da 2 mun ga square root of 4. Nan da ya taho da 2 again mun ga square root of 2. Wa'yan ga su aka ce ma root power. Amma in mun lura cikin misallanmu, koyaushe number ta sama za mu ga 1 1 1 1 1 1. In ya zo da 1 ɗai, nan na muka ɗauka ta a matsayin root power. Amma in ya taho canje ba tare da 1 ba, ƙila wata number ta zo, wannan shi na a normal fraction power. Misali, ila za mu cimma irin nan, muna iya sa nan sai mu sa 4 power 3 over 2. Kaga in ka diba shi ma fraction power law na, sai dai in this case ba kamar wanga ba, nan 1 but amma nan ya zo da 3. So in ya zo da 3, ita 3 ta sama ita a power ka, 2 ta ƙasa ita a root ɗinka. So abinda za ka yi nan, kamar yadda ka yi nan, za ka ɗauki root. Wani root na kenan in 2 ta, kaga square root kenan. Dama square root shi ba sai an nuna shi ba. Square root of 4 saboda ita a base. In kai square root of 4, dan sai ka sa kuma bracket power 3. So kenan abinda wanga abin ka nuna muna, number ta ƙasa ita a root, number ta sama ita a power ɗinka. Kaga kana iya samu ansa kuma saboda square root of 4 is 2. Kaga kenan sai ka sa kuma 3, saboda mi? In bracket akwai power 3 tana jira. Kuma wanga abin zai zama kamar product, kamar mu ce power law na power za ta shiga ciki, sai mu yi 2 power 3, wanda shi ma 8 na. Okay, again muna iya ɗauka ɗaya daga cikin misalan ganin root power mu iya nuna yadda zai iya zama fraction power. Misali nan, ko kuma yes, nan bari mu ɗau nan 32 power kila 2 over 5. Kaga shi ma fraction power law na, amma yana da bambanci da wanga saboda nan 1, nan kuma 2. So in ka ga irin number ba 1 ba, to of course fraction power na wanda ƙasa shi a root, sama shi a power. So nan za ka sa tun da ƙasa shi a root, so wani root kenan? Fifth root. Fifth root of what? Base ɗinka 32, in bracket sai ka sa kuma power. Dole sai ka sa power saboda number sama ba 1 ta ba. Da a ce 1 ta, kaga irin nan, ma'anan nan kenan nan 1 na, but 1 ba ta canza komi, shi yasa ba sai an sa ba. Amma in dai number ta canza ta zama da bakin 2 zuwa ƙasa ko zuwa sama, za mu ɗauki 2 nan sai mu sa a matsayin power. To in 3 ta za mu sa, in 5 ta, in kowace irin number in dai ba 1 ba, dole sai ka sa a matsayin power saboda ƙasa yana nihin root, sama yana nihin power ka. So kana iya kuma samu ansa fifth root of 32. Ina ga ansa ta shi ma is 2, in bracket kana da 2 waje. So in ka buga ga abin zai baka 2 power 2, final answer kuma zai baka 4. So wayan ga su a fraction power wanda ana buƙatar ka sani, kuma insha Allah cikin example in mu za su yi ta zuwa. So tun nan mu gane su, masu kallo su kalla da kyau, kuma lalle ka natsu sosai in kana kallo, kai ma ka gwada da kanka, sai ka biyo mu daki daki cikin bidiyoyin mu na gaba, za ka ga yadda muka aiki da su da guda guda. So za mu dibi law mu ta ƙarshe yanzu. Law mu ta ƙarshe ta shidda. Dama na ce laws in suna iya zama bakwai ko shidda. Dalilin da yasa sun ka zama shidda saboda can na game da fraction power da root power, na yi bayanin su saboda lokacinmu. Zero power nan ita a ta ƙarshe gare mu, kuma ita an mafi sauƙin law wadda kowa ya san da ita. Misalin ta shi a kamar yadda sunanta yake, zero power, ma'ana in power ta zama zero. Cikin example, misali muna da 2 power 0. Duk lokacin da mun ga number ta yi rising da power mai ɗauke da zero, ansa wannan abin is 1. Kowace irin number ta, ko 2 ta, ko 3, ko 4. Misali muna iya cewa 3 power 0 shi ma 1, 4 power 0 shi ma 1, kai ko ma 10 ta, 10 power 0 1, kai ko da 100 ta power 0 1, kai ko miliyan ta, misali 1 million power 0, the answer is just 1, saboda wagga ita ka'ida ta maths. So duk lokacin da muka zo ga example da mun cin power mai ɗauke da 0, final answer mu is 1. Daki-daki in mun ka kai ga ƙa'idodi da kuma yadda aka koyon proving, za mu iya gano cewa yadda anything power 0 is just 1 ya kasance. Amma nan saboda muna koyo na ƙa'idodin indices, ba sai mun yi ƙoƙarin nuna wannan abin ba. So wannan shine ƙarshen laws of indices, kuma cikin outline in mu dama shi abu na ƙarshe da za mu duba. Sai a biyo mu a next video namu insha Allahu, inda za mu yi bayani ga sauran outline under laws, under indices and logarithm. So anan mun ka kawo ƙarshe da ni naku Yahaya Shehu, ina yi muku fatan alkhairi. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba insha Allah. Muna godiya ga Sautul Huda da sun ka ba mu dama domin gudanar da wanga tutorial. Sai an jima ku ko sai bidiyon mu na gaba insha Allah.